Bayan wato tsawon sati ɗaya da kama mawaƙi Aminu J Town sakamakon waƙar zagin Bazoum da kuma cin mutunci, wacce ake tunanin tsohuwar waƙa ce Bazoum ɗin, wato aka yi wa Bazoum ɗin, wacce aka zazzage shi a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Kuma wato Aminu J Town ɗin shi ya waƙar, ya fito kuma ya amsa, sannan ya nemi afuwa. Sai dai hakan bai hana kama Aminu J Town ɗin ba, wanda hukumomi hukumar DSS ta kama Malam Aminu. Daga bisani dai Aminu an ji ya yi ɓatan dabo, inda kuma wasu ke cewa ma ba a san inda yake ba. Sai dai ya zuwa yanzu za a iya cewa Aminu J Town ya shaƙi iskar 'yanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, kuma bidiyon namu alamar like, sai kun share ɗinsa. Aminu J Town da ya shaƙi iskar 'yanci, inda yake godiya ga masoya, musamman ma wanda suke masa addu'o'in fatan alkhairi, da kuma cewa ba komai yasa wato ya hana a ga inda yake ba, ko kuma shi ya tsara wa kansa cewa a kar da a bar kowa ya je inda ake tsare da shi, ba don kuma ba gudun cin mutunci da yaɗa hotunansa. Aminu J Town ɗin da ya gode wa Allah da wanda suke masa addu'o'i, sannan ya musanta zargin cewa 'yan fim ne suka yi ƙulle-ƙullen da aka kama shi. Aminu J Town ɗin ya fusata kuma ya ƙaryata irin su Rashida Mai Sa'a da dai sauran jaruman Kannywood da suke takun saƙa da Aminu J Town ɗin. J Town ɗin da ya ɗauki wani salo na taimakawa nakasassu da kuma gajiyayyu, wanda hakan ya sa ya fara samun saɓani da manya-manyan jaruman Kannywood, wanda har ake tunanin hatta waccan waƙa ta Bazoum ta zagi su suka sa aka binciko ta. J Town ɗin da ya fara takun saƙa tsakaninsa da irin su Rara da kuma sauran manya-manya masu ji da kansa a masana'antar Kannywood, duba da yadda ake samun matsaloli a Kannywood ɗin na kasa taimakawa wasu daga cikin ƙananunsu. J Town ɗin ya fara dai taimako, yana nuna wa duniya halin da ake ciki a Kannywood shine laifinsa.